نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci da ke wannan center ta Muslim Community Center da ke nan Maitama, babban birnin tarayya. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan zama namu. Allah kuma ya amfanar da mu da kalmomin da za mu ambata. Allah ya ƙara ma rayuwarku da zuriyarku albarka. A yadda Imam ya ambata, darasin yana alaƙa da rayuwar matasa. Ita rayuwa akwai tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata. Wato Allah ya ajiye sunnarsa akan komai da ke gudana. Rana da wata suna gudana ne akan tsari da Allah ya ba su. Dare da wuni suna gudana ne akan tsari da Allah ya ba su. Da mutane da aljanu da dukkan dabbobi suna gudana ne akan tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Saniya ba za ta iya haihuwar tinkiya ba ne, za ta iya. Amma duk lokacin da ka ganta da juna biyu, ka san jinsinta kawai za ta haifa. Ba don haihuwan akuya zai ba ta wahala ba, ba kuma don haihuwan tinkiya ko rago zai ba ta wahala ba, sai dai ba haka Allah ya tsara ba. Idan ka ga tinkiya, ba akuya za ta haifa ba, ba kuma ɗan saniya za ta haifa ba, ita ma jinsinta za ta haifa. Ba hakan ba zai yiwu ba ne, kawai dai ba tsarin da Allah ya bayar ba ke. Ita rayuwa akwai tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora bayi a kansa. To duk wanda ya kauce ma wannan tsarin sai ya samu matsala a wajen gudanar da rayuwarsa. Yadda mota ko mashin ko keke yake yin faci, haka rayuwar ɗan adam take yin faci. To da Sukan yi facin, amma saboda ba su fahimci rayuwa akan yi faci ba, sai a yi ta fushin rayuwar haka har zuwa ta ba amfani ta. Kamar mashin ɗinka ne ya yi faci daga gida za ka tafi makaranta ko wajen aiki. Idan ka gane ya yi faci, ka kai aka yi faci aka gyara, sai ka hau ka tafi akan lokaci. Idan ka ce da facin za ka yi ta tafiya haka, sai ka ninka biyun lokacin da za ka isa baka isa ba. Wato tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma rayuwa, babu wadda ya kwashe kaso mafi alkhairi na ribar da ke cikin rayuwa kamar matashi. Amma idan bai fahimci alkhairan da ke cikin waɗannan shekaru da daman ba, sai ya tafiyar da su cikin abin da ba zai amfane shi ba duniyarsa da lahirarsa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ajiye wani daga cikin sahabbansa yana mishi nasiha. Daga cikin kalmomin da ya gaya mishi, ya ce mishi: "Igtanim khamsan qabla khamsin." Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mishi, ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin waɗansu biyar su cin maka. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Hayataka qabla mautik." Annabi ya ce ka ribaci rayuwarka, ka ganimanci rayuwarka, ka rabauta da rayuwarka. Annabi ya ce kafin mutuwa ta cin maka. Yadda ka ganka a rayuwa, ga kanan kana gudanar da rayuwa, wataran yadda muke zaunan nan haka, to daren farko naka a kabari kenan. Yadda kaga muke zaunan nan, wataran shigan wannan daren daga sallan magrib, to darenka na farko a kabari kenan. Wata rana sai an tambayi ɗanka da ka haifa, yau babanku shekara nawa da rasuwa? Shi ma sai ya yi shiru, ya yi dogon tunani kafin ya iya kirgawa. Tun ana kwana ɗaya, ana kwana biyu, ana kwana uku, sati, wata, wata ran shekarun ba kwanakin ba. Ɗan da ka haifa ko matar da ka zauna da ita sai ta yi dogon lissafi kafin ta iya tunawa. Annabi ya ce sai hataka qabla sakamik. Annabi ya ce ka amfani lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka amfani lafiyarka kafin rashin lafiya. Duk abin da ka gani ake yi, da lafiya ake yi. Idan jinya ya shiga, jam'i wannan da kaga ake zuwa jam'i, sai dai ka ji an kira sallah, amma ba za ka iya zuwa ka bi jam'i. Idan azumi ne, ba zai yiwu ba. Baka isa ka tafi ka ce bari ka je ka yi aikin hajji ba. Ba za ka yi kai kawo wajen ayyukan alkhairi wadda ka samu damar su kafin rashin lafiyan ba. Annabi ya ce ginaka qabla faqrik. Annabi ya ce ka ribaci wadatarka kafin rashin. Lokacin da ka samu dama na dukiya, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan damar. Annabi ya ce kafin ka rasa wannan damar, domin ɗayan biyu ne: ko dai damar ta subce, ko kai ka subce ka bar damar ma wani. Faragaka qabla shughlik. Annabi ya ce ka ribaci raran lokaci da kake da shi kafin abubuwa su addabe ka, ya zan baka da lokaci. Daga ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shababaka qabla haramik. Annabi ya ce kuma ka ribaci ƙuruciyarka, samartakanka Annabi ya ce kafin tsufa ya ci maka. Wannan lokaci na samartaka, ƙarfin jiki, shekaru na samartaka, ƙimarsu daban ne da kowane nau'i da mutum ke gudanarwa a rayuwa. Shi yasa idan an zo hisabi a ranar alkiyama, wannan lokaci akan yi hisabinsa daban ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, la tazulu qadama ibn adam yawm al-qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin, wa fi riwaya hatta yus'ala an arba'in. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kafafun bawa guda biyu ba za su bar gaba ga Allah ba ranar alkiyama har sai an mishi waɗansu tambayoyi guda biyar. Duk wanda aka tsayi da shi a inda za a mai hisabi, ba zai bar gun ba. Annabi ya ce sai an tambaye shi. Daga cikin tambayoyin, annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda biyar da za a tambaye shi. An umrihi fi ma afnahu. Annabi ya ce Allah zai tambaye shi rayuwarsa da Allah ya bashi, a ina ya tafiyar da rayuwa. Idan shekara 30 ne, idan shekara 40 ne, idan shekara 70 ne, duk gwargwadon abin da Allah ya baka na shekaru a rayuwa, Allah zai ce ka mishi bayani waɗannan shekaru 60 ko 70 da ya baka, a me ka ƙarar da su, me ka yi a duniya har shekaru 70 ɗin nan suka ƙare. Sai ce wa an shababihi fi ma ablahu. Sannan kuma zai tambayi bawa game da ƙuruciyarsa, samartakarsa, a me ya tafiyar da wannan samartaka. Kaga duk da an tambayi mutum akan rayuwa gaba ɗaya, ai kaga rayuwar ta shafi hatta lokacin samartakarsa, amma sai aka ware tambayar da za a yi akan rayuwa gaba ɗaya daban, tambayar da za a yi akan lokacin samartaka daban. To idan kana so ka fahimci sirrin rayuwa da kuma sirrin me yasa mutum yana da rauni yake zuwa yayi ƙarfi ya koma yayi rauni, domin haka Allah ya ambata: Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Allah ya ce Allah shine ya halicce ku daga rauni. Lokacin da aka haife ka, ba abin da za ka iya yi wa kanka. Idan ka ɓata jikinka, sai an wanke maka. Allah ya sauwaƙe, inda wuta zai tashi a gidanku, ba za ka iya fitar da kanka ba, sai an fitar da kai. Allah ya ce thumma ja'ala min ba'di ba'din quwwa. Bayan wannan raunin na farko, sai Allah ya sanya maka ƙarfin jiki da kuma ƙarfin rayuwa. Yanzu abin da za ka iya ɗauka, mahaifiyarka ba za ta iya ɗauka ba. Yanzu abin da za ka ɗauka, mahaifinka ba zai iya ɗauka ba. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba. Allah ce to bayan wannan ƙarfin, Allah sai ya sake dawo da rauni da furfura. Kaga rauni biyu ne, ƙarfi ɗaya. Kafin ka kai waɗancan shekaru na samartaka, rauni ne. Inda za a barka lokacin da aka saka a makaranta aka ce tafi, ba za ka iya tafiya ba, sai an raka ka. Idan da za ka fita a anguwanku ka ɓata, ba za ka iya dawo gida ba, ba za ka iya dawowa gida ba. Allah sai ya kawo ka mataki na biyu, ya sa ma ƙarfin tunani, ya sa ma ƙarfin jiki, ya sa ma ƙarfin hankali. Allah ya ce to bayan wannan ƙarfin sai kuma ya sake dawo da rauni. Yadda ka ga yaro a cikin gida, idan ya fara rarrafe, ya fara yunƙurin tashi, wani lokaci zai tashi ya taka ɗaya, biyu, uku, sai a ce lawa ne ya fara tafiya, sai kuma ya koma ya faɗi.
Wannan rayuwar da kaga muke cikinta, idan Allah ya ja kwananka, wallahi yadda kaga yaron nan yake tata ta, haka zaka dawo kana tata ta. Akwai lokacin da baka isa da kafafunka biyun ka taka ba. Allah ce wancan matsayi na farko mun dawo da shi, shine ma'anan wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Allah ce duk wanda muka ja kwanansa za mu sa rayuwar ta koma upside down. Yadda kaga an faro ɗin nan, to haka kuma da a sake komawa. To wadda Allah ya bashi dama a rayuwa, wato kullum kullum malam, kullum ka dinga kwana kana tashi game da sanin waɗansu abubuwa guda uku. Wannan zai baka dama da matashi da dattijo, kowa wallahi ya mori abin da ya rage mishi a rayuwa. Kowa ya mori abin da ya rage mishi a rayuwa. Idan ka gagara riskan haka, to kaga duniyar nan yadda ka ganta, haka za ka zo, haka za ka tafi. Za ka ga rayuwar da kai a cikinta ba za ka iya bambance shi da rayuwar tumakinka ba. Wani rayuwar duka yana karewa ne a neman abinci. Yadda kaga kake faɗi tashi wajen neman abinci, inda za ka ga irin documentary na dabbobin nan, haka za ka ga zaki ko damisa yake kwanto shi ma ya kama abinci, ya yi gudu na fitar rai, shi ma na neman abinci. Su ma dabbobi suna saduwa, suna haihuwa. Duk abin da za ka yi a rayuwa, idan baka kalli waɗannan abubuwan ba, to za ka ga kana wani aiki ne da bayi da bambanci da irin abin da dabbobi suke yi. Inda duk wayonka da dabarbarunka ya ƙare ne a yadda za ka samu abinci, ka samu rayuwar duniya, to damar ba ka yi amfani da ita ba. Abu na farko shine watan ka dinga kwana da tashi, duk daren daɗewa da ku haɗu da Allah. Ka dinga tuna wannan. Duk daren daɗewa ka dinga kwana da tashi, akwai ran da za ku haɗu da Allah, ga ka ga Allah. Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad. Allah ya ce Ubangijinka yana nan a madakata. Ma'ana Allah ya ce ina jiran kowa, duk abin da za ka yi ka gama, Allah ya ce ina jiran ka. Ina jin a suratul Baqara ne Allah ya ce nisa'ukum harthun lakum fa'atu harathakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Allah sai ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu annakum mulaquhu. Allah ce ku sani da ku haɗu da Allah. Allah ne ya ce ku sani duk daren daɗewa da mu haɗu da ku. Wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku tuna, ku sani. Allah ya ce za ku haɗu da Allah. Kullum kullum ka dinga tuna wannan, cewa duk daren daɗewa, duk daren daɗewa, wallahi akwai lokacin da za ka haɗu da Ubangijinka. A wata sura Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Allah ya ce ya kai ɗan adam, kana ta faɗi tashi a rayuwa, kana buga jiki, kana aiki, kana kai kawo. Allah ya ce wajen haɗuwa da Ubangiji, Allah ya ce kuma dakwa. Duk wannan kai kawo da ka gani, ka je kasuwa ka dawo, ka je aiki ka dawo, ka je gona ka dawo, wato kamar wata tafiya kake yi. Allah ya ce na haɗuwa da shi. Allah ya ce kuma damu haɗu. Innaka kadihun ila rabbika kadahan. Kana aiki tukuru, kana tafiya matuƙa zuwa ga Ubangijinka. Fa mulaqihi. Allah ce kuma za Za ka haɗu da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce babu ɗaya daga cikin ku illa sayukallimuhu rabbuhu, face ubangijinsa zai yi magana da shi kai tsaye, laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce ba tare da ɗan tarjama a tsakaninsu. Ma minkum min ahadin, annabi ya ce ba ɗaya a cikinku, illa sayukallimuhu rabbuhu, face ubangijinsa zai yi magana da shi kai tsaye, babu wanda zai yi tarjama a tsakaninsu. Idan wani abu Allah ya hana baka bari ba, to Allah da kansa zai tambaye ka cewa me yasa na hana ka baka bari ba, sai ka ba da amsa. Duk abin da za ka gudanar, duk abin da za ka yi a rayuwa, wannan matsayin yana jiranka, ka san da haka. Shi yasa wani daga cikin waɗanda aka ba su littafinsa da hannun dama, Allah ya ba da labarinsa a Ƙur'ani: fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, sai ce inni zanantu anni mulaqin hisabi. Allah ce wanda aka bashi littafinsa da hannun dama zai karɓa, yana nuna wa jama'a a filin alkiyama, duk wanda ya gani ya nuna mishi, ha umqra'u kitabiya, zai ce ku duba littafi na, ku duba. Dama sakamako in yake kowa akan nuna. Sai ce inni zanantu anni mulaqin hisabiya, dama ina da yaƙini zan haɗu da hisabi na. To kuma haɗuwar ta zo. ‘Yan uwa masu albarka, duk wanda ya rabkana ga wannan yana da wahala ya iya tafiya akan miƙaƙƙiyar hanya. Duk lokacin da kake rafkana, kake rafkana ga barin tuna haɗuwarku da Allah, yayi za ta kasance? Babu wani ƙalubale da ɗan adam zai gamu da shi a iya rayuwarsa duniya da lahira mafi tsanani kamar randa za a tsaye da shi a gaban Allah. Ba wani ƙalubale da ɗan adam zai gani, wata fitina da tashin hankali da ɗan adam zai gani kamar ran da za a tsaye da shi a gaban Allah. Wannan ceto na a zo a tsaya a ma mutane hisabi shine al'umma duka suka ɗunguma suka je suka nemi alfarman nan abun Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ce nafsi nafsi. Aka zo gun Annabi Nuhu, ya ce nafsi nafsi. Aka zo gun Annabi Musa, ya ce nafsi nafsi. Aka zo gun Annabi Isa, ya ce nafsi nafsi. Ya ce ku je ku samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka samu Annabi, ya ce ana laha, ana laha. Abu na farko, ka ringa kwana kana tashi da sanin cewa duk daren daɗewa akwai mutuwa, bayan mutuwa akwai tashi, bayan tashi akwai tsayi da kai a gaba ga Allah. Abu na biyu shine ka sani duk abin da kake yi a rayuwa wa kanka kake yi wa. Wannan lissafin da yawan musulmai sun gagara gano yadda amsar take. Wurare da yawa a cikin Alkur'ani Allah ya maimaita, ya nanata: man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha, wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Wurare da yawa Allah ya ta maimaita wannan. Allah ya ce man amila salihan falinafsihi, duk wanda kaga yana aikin kirki na alkhairi, abin da ya dace, Allah ya ce wa kansa yake yi wa. Wa man asa'a, Allah ya ce wanda kaga na rashin mutunci, fa alaiha, Allah ya ce wa kansa yake.
Wato inda a ce za ka gane wannan lissafin da kyau, wallahi ba za ka zagi uban wani ba. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Allah ya ce wanda kaga yake tsarkaka, yana gyara halayensa, yana gyara zuciyarsa, yana ƙoƙarin kyautata imaninsa da ayyukan alkhairi, Allah ce fa inna ma yatazakka li nafsi, kansa yake gyara kansa. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Allah ya ce idan kun kyautata, kun kyautata wa kanku. Wa in asa'tum falaha, in kun munana, Allah ya ce wa kanku. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi. Allah ya ce wanda ka gana ƙoƙari ya zage ka'in da na'in, yana aiki don ci gaban addini ko al'umma, Allah ya ce fa inna ma yujahidu li nafsi, wa kansa yake. Idan da wani zai sayi gida ya ɗauka ya ba ma wani, ya ce mishi ga gida na baka kyauta, shi wadda aka ba ma gidan, gidan ba zai taɓa ƙara mai daraja ba har abada. Amma shi wadda ya ba da gidan, ba a lahira ba, tun a duniya gidan zai ƙara mai darajarsa, zai ƙara mishi darajarsa. Duk abin da kai na alkhairi, duk abin da kai na alkhairi, wannan abun kai yake ɗagawa, ba yana ɗaga wadda kai ba ne. Saboda haka inda za ka tara al'umma duka ka yi musu duk abin da za ka musu na alkhairi, ba wadda za a ce wani an ba shi kyautan mota kimarsa ta ƙaru a idon al'umma, amma wadda ya ba da kyautan motan kimarsa za ta ƙaru a idon al'umma. Idan ranka ya ɓaci, ka fusata, sai ka fara ashar, ka fara zage-zage, waɗanda suke kallon ka suna kallon ka, gwargwadon yawan ashar da ka yi abun, gwargwadon zuban kimanka abun. Haka zuban kimar yake a wajen Ubangijinka. Allah ya ce faman absara falinafsi wa man amiya fa alai. Allah ya ce wanda ya ga shari'a, ya ga daidai, ya ji shi wannan daidai din zai bi, Allah ya ce wa kansa. Wanda ya makance ya ce ba ruwansa da daidai, Allah ya ce shi ma wa kansa ya yi. Saboda haka idan ka ga mutum yana yawaita azumin mukan nafila, ba za a ɗauki azumin a rubuta a cikin littafin matarsa ba. Idan mace tana yi, ba za a dauna ta a rubuta a littafin mijinta ba. Uba ba zai yi a rubuta a littafin ɗansa ba. In ka ga mutum na kiyamun laili, wa kansa ne. In yana zuwa masallaci ya samu raka'an farko, wa kansa ne. Idan bayi sallah, wa kansa ne. Saboda haka abu na biyu, ka sani duk abin da kake yi, duk abin da kake yi, wallahi wa kanka kake yi wa wannan. Duk abin da kake yi, wa kanka kake yi ma wannan abu. Duk kuma abin da kake yi, ba za ka yi abun da ba a taɓa yinsa ba, na kirki ne ko na shar. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. Idan dukiya ce, zunzurutun dukiya, Allah a Ƙur'ani ya ce Ƙaruna mai kuɗi ne. Kasan da yadda Allah da kansa ya ce mai kuɗi ne, mai kuɗi ne. Idan mulki ne, mulki na Allah, mulki na ɗa'a, na bin Allah, na bin dokokin Allah, sai a baka labarin irin mulkin Annabi Suleiman, sai a baka labarin irin mulkin Zulkarnain. Annabi Suleiman yadda ya hau kujeran, ya ga fawa da yake hannunsa, da kansa ya ɗaga hannu ya ce Allah kar ka sake ba mu wani dama irin wannan. Idan mulki na zalunci ne da kama karya, akwai su Fir'auna, akwai su Hamana, akwai su Namaru da dai makamantansu. Idan kai marowaci ne, ga kisan su inna balaunakum kama balauna. Ƙarshen rowa, rowa ce sai da Allah ya ba da labarin rowan a Qur'ani.
Duk abin da ka ɗaga a rayuwa, duk abin da ka ɗaga, Allah sai ya ba da misalin da zai zama izina ga bayi. Duk abin da aka ɗaga, to ka sani ita rayuwar nan takaitacciya ce. E, inda za ka iya tunawa lokacin da ka taso, ga wadda mahaifinsa ya kwanta dama, Allah ya ji kansu, za ka ga cikin gidanku ko wani gu ne a katangan gidan ya tsage, ka ga yadda babanka zai ta kai kawo a gyara. Yanzu ya tafi ya bar gidan, rushe ya ma oho. Saboda mai abin ya wuce. To abu na biyu shine ka sani cewa duk abin da za ka yi, wallahi wa kanka da ka yi wa. Duk abin da za ka yi, wa kanka da ka yi wa, na kirki ne ko na rashin kirki ne. Abu na uku shine waɗannan ayyuka da za ka aikata na alkhairi ko sharri, to su ne da su ba da sakamakon makomanka. Idan aka tsaye da bawa a gaba ga Allah ranar alkiyama, abu na farko Allah yakan mishi tambayoyi kamar yadda muka ambata. Tambayoyi da a mishi, a tambaye shi shekarunsa me yayi da su, dukiyarsa me yayi da ita, ta ina ya same ta, ta ina ya kashe. Idan ya nemi ilimin addini, a ce mishi da me yayi aiki, a yi ta mishi tambayoyi. Annabi ya ce wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa. Annabi ya ce kuma za a tambaye shi akan su ranar alkiyama. Idan yaronka ne yake shan sigari, Allah ya tsare, Allah zai tambaye ka ya aka yi fara shan sigari. Kai ka ce ma Allah baka sani ba? Ba zai yiwu ba. Saboda amanar yaron ya baka, yaron shi ma bai san ma sunansa ba, kai ka sa mai suna. Wataƙila a cikin gida aka ba ku shi, ya taso da wani abu, sai ka yi wa Allah bayani. Idan ka yi duk abin da ya dace ka yi, abun sai ya faskara ya zan jarrabawa, sai ka fita a gaban Allah. Idan an samu sakacinka sai a riƙe. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi. Haka matar gida, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ita ma za a tambaye ta akan mijinta, gidan mijin da kuma 'ya'yansa. To za a yi tambayoyi duka wannan tambayoyin har manzanni sai an musu. Idan aka yi tambayoyi sai a dawo kan lissafin ayyuka, ga kyawawan ayyuka, ga munanan ayyuka. A buga lissafin abin da mutum ya yi, iya duk azumin da ka taɓa yi a duniya, Allah zai sa a nuna maka ga su a rubuce, kuma kowane azumi ga abin da ake bayarwa. A buga maka lissafin azumin mukanka, sallolinka, farillanka da nafilanka, a gaya ma adadin wadda kai, tasbihinka a gaya ma adadin abin da kai, karatun ƙur'aninka a gaya maka adadin abin da ka karanta, a baka sakamakon gashi akan idonka, zumuncinka, kyautata mu iyaye, tauhidinka, duk abin da ya shafi rayuwarka. Sai a dawo kuma ɓangaren munanan ayyukanka, adadin ashar da kai a rayuwarka, za a gaya ma kayi kaza, kuma kowane ashar ga abin da ake biyansa. Idan zina ne, da dukkan mummunan aikin da mutum bai tuba ba, za a rubuta a gaya ma ga abin da ake biya na sakamako. Idan aka yi wannan lissafin aka fitar da amsa, to yanzu abin da ya rage shine kisasi. Kisasi shine farke warware rigingimun da suke kanka. Yanzu duk abin da ka yi na ɗa'a, ga ladan ɗa'ar a gaba gare ka. Duk abin da ka yi mai muni, ga sakamakonsa A gaba gare ka. Wannan shi ake ce mai hisabi, ƙididdige ayyukan alkhairi da na sharri. To idan aka gama ƙididdigewa, sai a zo a yi kisasi. Kisasi shine warware kuma rigingimun da suke kanka. Duk wanda ka taɓa cutansa ko hakkinsa ya makale a kanka, za a ce a fito da shi. Saboda haka wannan za a ce akwai 5,000 ɗinsa a gunka, 5,000 ɗin nan babu ita a gun. Allah zai ce to dama ana warware hakki ne da kyawawan ayyuka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kanat indahu mazlimatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce duk wanda ya san hakkin wani ya makale a gunsa ta hanyar zalunci, Annabi ya ce ya tafi yau, yau da Annabi ya magana, ya ce ka je ku warware. In zai yafe ya yafe, in ba zai yafe ba ka biya, in babu kuɗin biya a yi rubutu. Annabi ya ce fal ya tahallalhu minhu al-yawm. Annabi ya ce daga yau mutum ya je ya warware, qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce kafin ku haɗu da shi a inda ba dinari ba dirhami, ma'ana kafin ku haɗu da shi a inda ba kuɗi. In kana lahu amalun salihun ukira minhu bi qadri mazlamatihi. Idan mutum na da kyakkyawan aiki, sai a ɗebo kyakkyawan aikin sai a ba ma wanda ya zalunta gwargwadon haƙƙinsa. To za a ce wannan ma akwai 15,000 ɗinsa, kuma 15,000 muna ba da salloli kaza ne ko azumi kaza ne akan kowane naira ko kowane dubu ko kowane kaza. Shi ma a ɗiba a bashi, a kira wannan shi ma hakkinsa a bashi, a kira wannan shi ma hakkinsa a bashi. Annabi ya ce idan aikin ladan ya ƙare kuma akwai waɗanda ba a gama warware rigimarsu ba, to sai a dinga ɗebo munanan ayyukansu ana biyan wannan da ya yi zaluncin da su. Kowane bawa haka da a biya shi abin da aka zalunce shi, ya biya abin da ya zalunci gaba. Wannan abin da ya rage a wannan wajen shine za a ɗauka a yi awon ranar alkiyama, shine za a auna a sikeli. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, atadaruna mal muflis? Annabi ya ce kun san waye muflis? Matsiyaci wadda ba yi da komai. Ƙalu suka ce al muflis fina man la dirham lahu wala mata. Suka ce matsiyacin da muka sani shine wadda ba yi da dirhami, ma'ana ba yi da kuɗi, ba yi da kayan kuɗi. Kada sai ya ce innal muflisa min ummati, matsiyaci a al'ummata, man ya'ti yawmal qiyamati bi salati, shine wanda zai zo ranar alkiyama da sallah masu kyau, wa siyamin, da azumi, ya zo da ayyukan alkhairi masu kyau. Annabi ya ce wa ya'ti qad shatama hadha. Annabi ya ce sai dai zai iso filin alkiyama ya zagi wannan, wa qazafa hadha, ya yi sharri ma wancan, wa safaka dama hadha, ya zubda jinin wancan, wa daraba hadha, ya daki wancan, fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. A ɗauki wannan salloli da kyawawan ayyukan a raba ma waɗanda ya zalunce su. Wannan mawƙifi, wannan matsayi da bayi da su samu kansu a ciki, duk ran da ka rafkana, duk ran da ka rafkana gabarin tuna waɗannan abubuwa, to kana yaudaran kanka, kana yaudaran rayuwarka, kana yaudaran kanka, kana yaudaran rayuwarka, kana yaudaran kanka, kana yaudaran rayuwarka. Wannan rayuwa da yau muke gudana a cikinta kamar aji ne na jarrabawa. Haka Allah ce, allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ce shi ya samar da mutuwa da rayuwa, rayuwa da mutuwa. Me yasa? Allah ce saboda na jarrabawa. Ka ɗauka ita wannan rayuwar kamar kana zaune ne a aji kana zana jarrabawa.
Kowane jarrabawa akwai lokacin da ake sa mishi, wani minti 45, wani awa 1, wani awa 2. Idan lokacin da aka ɗiba ma jarrabawan nan yayi, ko baka rubuta komai akan takardan ba, za a zo a karɓa. Saboda ka sani cewa wannan rayuwar da kake yi, rayuwa ce da akwai manufa da aka samar da kai don ita. Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su kadaita mu da bauta. Wannan shine manufar samar da mu. Duk abin da kaga kana yi a duniyar nan, duk abin da kaga kana yi a Najeriya nan, wallahi ba wannan abin ne ya kawo ka Najeriya ba. Ribar kafa ne, ribar kafa ne. Dalilin zuwanka duniya wallahi shine don ka yi addini, ka bauta ma. Ina buga misali, duk jihar da ka je ko ƙasashen da ka je, za ka samu ƙungiyoyin ɗalibai 'yan jihohi daban-daban ko 'yan ƙasashe daban-daban. Inda za a samu wani ɗalibi daga cikin ɗalibai na ƙasar nan a wata ƙasa da yake da ƙwazo, duk abin da ya shafi ɗalibi ɗan Najeriya zai tashi ya tsaya, ya yi faɗi tashi, ya ga an warware matsalar. Wanda bai da kuɗin tiket zai san yaya za a yi a sama mai tiket na dawowa ko kuma na tafiya. Idan wani matsala ta shafi karatunsa, zai yi faɗi tashi ya ga an warware, saboda ɗan ƙasansu ne ko ɗan jiharsu ne. Kasan duk aikin da yake yin nan ba fa shi kai shi makarantar ba. Inda zai samu mummunan sakamako, wannan ƙoƙarin da zai hana makaranta ta kore shi ba. Me yasa? Saboda ba shi ya kawo shi makarantar. Kuma ko bai shiga hidimar kowa ba a makarantar, idan sakamakonsa ya yi kyau, zai bar makarantar da farin ciki da dariya. Duk abin da kaga kake yi a rayuwar nan, wallahi addinin nan shine abin da ya kawo ka wannan sarari da kake kai kawo. Idan aka rasa shi, an rasa komai. In ka rasa shi, ka rasa komai. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake tambayan Mu'az, ya ce mishi: "Atadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san meye haƙƙin Allah akan bayi, kuma ka san meye haƙƙin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani haƙƙi na cancanta, wai ka ce kai ka cancanci kaza, haƙƙinka ne a gun Allah, wannan babu. Amma Allah yakan yi alfarma ya ce in kai kaza, hakki ne a kaina, zan ma kaza." Mu'az ya ce ban sani ba. Ya ce haqqullahi alal ibadi an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a. Ya ce hakkin Allah akan bayi shine su kadaita shi da bauta shi kadai, kar su mai tarayya da komai. Wannan shine abu na farko a rayuwar. Wannan hakki na Allah na bauta mishi, bautan kuma ya zama shi kadai aka bautawa, baka bauta ma wani Allah ba, kuma baka haɗa Allah da wani a cikin bautar ba. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya kirkire ka, ya samar da kai, ya kuma ajiye ka a bayan ƙasa. Wannan bauta tana da lokacin. Akwai lokacin da aka ɗiba. Karatun Alkur'ani, wannan karatun Alkur'ani, Annabi ya ce ranar alkiyama Allah zai ce li sahibil Qur'an: "Iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya." Allah zai ce karanta mun Alkur'ani. Akwai wani ƙwararren kafinta da za a je lahira a ce mishi shirya polain mu ga yadda zaman sa yake ne? Sana'a ce da zai ci abinci. Addini kuma lahira ake tafiya da shi. Idan ka ga mutum da ilimin addini ko ibada, ko kiran sallah yake yi, da kiran sallarsa zai tafi lahira. Don akwai ajin masu kiran sallah zai je shiga. Shi addini lahira ake wucewa da shi, ita kuma rayuwar duniya a nan ake gama ta. In an gama ta, an gama ta. To kullum ka kwanda sanin cewa Ubangijin da ya halicce ka yana da manufa a kanka.
‘Ya'yanka da ka haifa ba kai ba ne ubangijinsu, suna da ubangijinsu, yana da schedule nashi a kansu. Kar ka yi babakere a kansu, ka hana su riskan na ubangijinsu, domin zai kira ka ya tambaye ka akan haƙƙinsa a kansu. Duk lokacin da bawa ya rafkana ga waɗannan ababa, ya rafkana ga tuna haɗuwansa da Allah, ya rafkana ga cewa abin da yake yi wa kansa yake yi wa. In kaga mutum ya gina masallaci, wa kansa ya gina wa, wa kansa ya gina wa masallaci, wa kansa ya gina wa masallaci. Idan kaga mutum ya gina club, wa kansa ya gina wa. Dole ka yarda da haka. Wannan zai sa ko bacci kake ka ji ya kamata ka tashi, ko raka'a biyu ko raka'a huɗu ka samu, domin wannan daren in ya shuɗe shi ya tafi kenan, sai dai kuma wani sabo sabon kuma a cikin rayuwarka. Saboda haka idan yau abin da ya rage maka shekara 100 ne a duniya, yau in an wayi gari a cikin shekara 100n wani abu ya ragu. Abu na uku shine ka sani cewa waɗannan ayyuka da kake yi su za a yi lissafi a baka masauki, ko mai kyau ko maras kyau. Duk inda Allah ya ambaci 'yan aljanna sai ya ce jaza'an bima kanu ya'malu. Idan 'yan wuta ne su ma a ce sakamakon aikin da suka aikata. Aiki yakan zama, aikin alkhairi yakan zama tukuncinsa a baka aljanna. Hakanan sanadiyar munanan ayyukanka ka samu mummunar makoma, Allah ya tsare. Saboda haka duk lokacin da mutum zai yi abun da lissafi, to lallai zai samu natsuwa, zai fahimci alƙiblar da ya kamata ya tafi a kanta, zai yi tuntuntuni akan wancan sakamako da zai faru. Yanzu mu da muke cikin rayuwa a yanzu, har yanzu muna da dama. Duk abin da kake yi ba kyau, duk abin da kake yi ba kyau, kafin mu watse za ka iya jan layi akan abun ka tuba ka gyara, kuma Allah ya karɓa ya wuce. Amma wanda yau aka sa shi a kabari, to shi ya je zaman benci. Yanzu duk abin da ake cewa da a yi, jira yake ya gana shi. Saboda kullum ka dinga tuna cewa duk abin da ka yi a rayuwa wa kanka ka yi wa. Ka kuma tuna cewa duk daren daɗewa da ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kuma tuna cewa ayyukan da ka aikatan nan su ne da su zama sababi na samun rabautuwanka ko samun taɓewarka. Allah ya dace da mu. Allah ya saka muku da alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Amin. Shikenan ko? To, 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 madalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka malam alkhairi game da fai da ya gabatar mana, Kuma Allah ya amfane mu da shi gaba ɗaya.
To, bismillah. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Malam, assalamu alaikum. Na faɗi sunana ba sunana.
Kuma ɗazu shi cewa ni ne mai unguwan nan. Mai unguwa ne, appointed ne, ba zaɓaɓɓe ba ne, ba ɗan siyasa ba ne. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya tara mu a wannan masallacin yau, kuma ya kawo mana malam tun daga Bauchi ya zo ya faɗakar da mu. Matashi, wane ne matashi?
Da na duba a nan, na dubi fuskokin ku ‘yan uwa, na ga kusan, to, mu dai da muka wuce wannan shekaru da ba za a ce su matasa ba dai ba yawa. To, yadda aka tantance a nan ƙasan, shi matashi ana duban ɗan shekara 15 zuwa 34. Akwai kuma akwai ma ɗan tsakiya-tsakiya har zuwa 64. To, mu yawancinmu nan, akwai yawancinmu nan dai da mun wuce wannan 64 ma, alhamdulillah. Shi matashi mutum ne mai buri, mutum ne mai son abin duniya, mutum ne mai ƙarfi. Allah ya ba shi kaifin tunani. Amma kuma shi wannan kaifin tunanin da Allah ya ba shi, ya ba shi ne saboda yadda malam ya faɗa, ya bauta mishi, ya yi abubuwan da aka ce a yi, abin da aka ce a yi kuma ya bari. To amma yanzu za ka tarar matashi ya kwashi buri ya cika zuciyar shi da shi, ya kwashi buri ya cika kanshi da shi. Yanzu ka duba ƙasan nan, sai ka gani yawancin laifuffuka da ake yi, idan aka tantance, za a tarar matasa ne ke yi. Me dalili? Neman abin duniya. Kuma sai a manta cewa ita duniyar nan, duk abin da mutum ya yi ƙoƙari, an riga ya rubuta shi. Ba za ka yi fiye da abin da Allah ya riga ya rubuta maka ba. Yawwa, sai dai kuma dai ka tsuma tsakani, kuma ka yi tunanin cewa duk abin da ka yi, gobe kiyama akwai hisabi. Saboda haka matasa, a yi ƙoƙari a mai da hankali. Wannan burin a nema, nema yana da kyau. A yi ƙoƙari kasuwanci, a yi ƙoƙari a yi noma. Ana lokaci, ana zamanin siyasa, a yi siyasar, amma ita ma siyasar tana da ka'idodinta ya kamata a yi. Kar a je a shiga yin abin da yake ba shi ne ba. Kusan nan yanzu ana maganan corruption, ana maganan waye, ana maganan waye. Shi wannan corruption da ake magana, me kawo shi? Son abin duniya. Kowa na tunani ma kanshi. Ba ka tunanin ma ɗan uwanka ko kuma na kusa da kai ko wani ya kamata ka taimaka ma. Dan abin da ka samu ko da kaɗan ne, an ce ko da ƙwayan dabino kake da shi, ka ɗan samu ɗan mari ka bayar, ko ba haka ba ne? Yawwa, to kaga wannan yana da kyau, kula da ƴan uwa, kula da jama'a, kula da abokai. Jama'a, ina fata dai an shaurari malam, saboda shi malami dama nashi ya faɗakar ne. Idan ya faɗakar da kai, sauran kuma ya rage maka, ko ka yi mai kyau ko kar ka yi mai kyan, amin, kar ka yi mai kyau ko kar ka yi, wannan kuma ya danganta gare ka. Amma dai muna fatan daga yau duk wanda yake nan wurin ya shaurari malam, ya ji abin da malam ya faɗa, ya ɗauki abin da malam ya faɗa. To masallacin nan an ɗan kwan biyu muna masallacin nan, alhamdulillah, amma ban taɓa ganin taro kamar yau ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Dole mu gode ma Allah.
Allahu Akbar.
Kuma ni na believing cewa wannan taron an yi ta ne saboda an ce malam yana zuwa. Malam, muna matuƙar godiya. Muna ganin ka kusan kullum sai na gan ka waya. Amma kuma Allah mai iko, yau Allah ya sa za mu ganka face to face a nan. Za mu ganka live and direct yanda ake faɗi. So jama'a, alhamdulillah, ina son gode muku da sauraro da kuka yi. Allah kuma ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa. Alhamdulillah. Wani rigingimun da kuma ke faruwa nan, Allah ya kawo ƙarshen su. To, wassalamu alaikum. Na gode.
Sanata ya zo shi ma ya yi jawabi insha Allah, sai kuma a yi addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko dai muna ma malam barka da zuwa wannan Islamic Muslim Community Center ta Maitama. Wannan rana tana da cikin babban rana wanda za mu ce Allah ya albarkace mu da ita. Saboda ni, saboda ainihin ziyarar shi malam a wannan ma'aikata. Malam, barka da zuwa, kuma Allah ya saka maka da alheri. To, a gurguje zan ce malam ya ba mu summary na rayuwar duniya da ta lahira. Tun da rayuwar duniya, tun kana jariri har ka zo kana samari, har ka tsufa, har ka zo ka, malam ya ba mu cikin duka Awa ɗaya. Kun ga darajar ilimi, kun ga muhimmancin ilimi. Cikin awa ɗaya duk malam ya ba mu wannan mun ga rayuwa ta duniya, yadda za ka rayu, kuma ka ce lahira kuma yadda za ka rayu. Kuma ya faɗi mamu cewa mene me ya sanya aka muka zo don duniya, kamar yadda ya ce Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To duk abin da zaka zama, kar ka yi hankora, ka sanya cikin zuciyarka ga abin da ya sa ka zo. Kana iya zama kai ai kana aikin gwamnati haka, kai minista, ka ce ka zama gwamna, ka zama duk wannan ba shi ne abin tambaya ba. A'a, abin tambaya, me yasa ka zo duniya? Malam ya faɗa mana, kuma ya faɗa mana can lahira ɗin dan an tafi, tun daga mutuwa, shiga kabari, tashi har zuwa ga hisabi, daga zuwa in mutum ya samu sakamakon ƙwarai ga inda za shi, in mutum ya samu mummunan sakamakon, Allah ya tsare mu, ga inda za shi. Kuma haka abin da na ƙara jin daɗi, malam ya ce mu da ke raye, is not too late, cewa in duk abubuwan da kake yi kana iya jan layi ka tuba daga yau, kada ka ƙara yi. Saboda haka wannan babban abu ne. Malam, Allah saka maka da alheri. Mu kuma Allah shi ba mu ikon aiki da abin da malam ya faɗa mana. Kowa ya san malam, in ya ce gashi, gashi, in ya ce a'a, a'a. Saboda haka mun gode ma Allah da Allah ya sa kawo malam ya zo ya mamu wannan nasiha. Saboda kake ta hunkorin cewa a'a, sai ka tara biliyoyi, ba abin da ya kawo ka tara biliyoyi ba duniya. Allah ya halice ka, of course duk aikin da za ka yi, sanadin dai za ka samu abin da za ka ci abinci, ka yi wannan ibada. Ba ka ce ai wani ya zama sai na zama biloniya ba, a'a, sai na zama minista ba, sai na zama gwamna ba. Dan na san ainihin ban sani, ina jin tun da dai ni ko ɗalibi ban kai ba, akwai hadisi, ina ji in dai ba na yi kuskure ba, cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka ba mulki nan duniya ba ce gobe kiyama sai yayi da na sani. Aka mukallahu, gaskiya ne, haka ne. To alhamdulillah, tun da ni ko ɗalibi ban cika ba ma. To saboda haka duk wanda aka ba mulki, saboda haka ga ashe dan wa Allah ya ba wani gwamna, ya ba shi shugaban ƙasa, ya ba shi minista, ya ba shi kwamishina, ba abun ma ka ji haka je ka ce ka ji kana mashi shi ba ne ba, saboda zai yi da na sani a gobe kiyama kan wannan shugabancin da aka ba shi. Saboda haka mu tattake, mu san cewa ga abin da ya kawo mu tsaya kan shi. Mu samari, kamar yadda mai unguwar ya faɗi, Janar Wali Kabir ya yi magana mai ƙarfi, ya yi magana mai muhimmanci. Saboda haka daga yau, in ma duk laifukan da muke yi, don Allah da annabi ƙoƙari mu ja layi. Mun san kowa ya san kanshi, kowa ya san kanshi. Kamar yadda malamai ke faɗi mun cewa in ka kwanta da daddare, ka yi kanka hisabi: yau me na yi na kirki? In ka ga ayyukan ka da kai na ƙwarai sun rinjaye wanda ba na ƙwarai, to alhamdulillah. In kuma na rashin ƙwarin sun rinjaye na ƙwarai, to sai ka ce to insha Allah gobe zan canza. Wannan shine abin da malam ya faɗa mana. Malam, mun gode ƙwarai, Allah ya saka maka da alheri, Allah mai da gida da duk jama'a da suke tare lafiya. Kuma a ce dukkan ku an ji duka muna gaida duk mutanen jihar Gombe. Dalilin malam zuwan malam nan sun samu gaisuwar mu. Saboda haka Allah ya saka malam da alheri, Allah kuma ya ba da ladan abin da aka yi, mu kuma Allah shi ba mu ikon aikin da abin da muka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duk wanda ya jefar da agogon shi, in ya zo sai ya zo nan ya ansa. Kuma Malam zai jawabi, shi ma limamin sai kuma ya cika mana da addu'a.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله, jawabi malam ya riga ya gabatar da jawabi. Alhamdulillah, kuma haka General ya zo ya yi mana bayani akan abubuwan da suke da muhimmanci sosai sosai a rayuwa. Haka distinguished senator. To insha Allah kawai dai malam ya cika mana da addu'a. Allah ya saka mana gaba ɗaya da alkhairi. Duk wanda suka zo, kowa da kowa, Allah ya maishe shi lafiya. Assalamu alaikum.
فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.